Ƙasan Gabon, Brice Oligui, France 24 ta je ta yi mishi wasu tambayoyi. Cikin tambayoyin da yawa sai suka kawo mishi maganan ƙasashen AES, da ke shi zaman shi soji ne, ya yi juyin mulki kuma ya zo ya yi zaɓe. Wai sai suke so su soki AES daga maganan zaɓe. Suka tambaye shi na cewa shi da ya zo ya yi zaɓe, ya ne akwai wasu ƙasashe a Sahel sojawansu sun zo, amma sojawan nan ba su da niyyar tafiya, kenan ba su da niyyar su zo su tsara zaɓe. Farkon raddi da shugaban Gabon ya musu, ya ce abu ne wannan wanda yake faruwa a Afirka. Ya ce ma ɗan jarida na Faransa, amma ku Turawa abin ya dame ku, kullum kuna magantawa. Ya ce ƙasashe ne da suna da tsarinsu daban. Ƙasashe da yawa, ya ce, sai a zuba kuɗi da yawa ana yin zaɓe, amma ba kowane zaɓe ba ne yake zama wai dole sai an yi shi. Idan zaɓe yana kawo zaman lafiya, yana kawo ci gaba, a je a yi zaɓe. Ya ce tafiyan da ƙasashen AES nan suke, tsarinsu ne nasu na kansu. Ya ce bai kamata ba Turawa kullum su zo suna tilasta ma sojawan nan ra'ayinsu a dole su ɗauka. Ya ce abin da ya kamata su yi, su ɗan ba da shawara, su ɗan tattauna tare da mutanen na AES, sojawan AES mu kenan, kuma su ba su lokacin su, su je su yi abin da ya ga dama. Brice Oligui ya ce wannan matsalan Afirka ce, kamata ya a bar 'yan Afirka su zo su sama mata solution, tun da ya ce yanzu African Union an yi sabon komisa, an yi kuma sabon shugaban African Union, kuma suna ɗan tattaunawa. Ya ce ya kamata Turawa su hidda hannunsu, su bar 'yan Afirka su tattauna. Duk da cewa Brice Oligui fa yaron Turai ne, yaron Faransa ne, yaron Macron ne, amma kuɗi ba a gidan jaridan su ya hito ya gaya musu gaskiya na cewa matsalolin Afirka a bar ma 'yan Afirka. Wannan cikin rahoto da ya kuma da sauran bayani da suka sahi kasan shi. Daga Niger, ministan petrol ya tafi ƙasar Algeria jiya ranar 2 ga wannan wata na Juin, kuma hamma Niger, Sonidep kenan, kuma da kamfanin Sonatrach na Algeria sun sa yarjejeniya na bunƙasa arzikin man fetur, na tono man fetur. Alaƙa ce wanda mun gani tun da zuwan General Tchiani a cikin watan azumi har yau tawaga take zuwa, ko ta Niger ta je Algeria, ko ta Algeria ta zo Niger, don a tabbatar da cewa an gaggauta fara aiki da duka yarjejeniyar da aka sa. Muke fatan mu ci gaba da kan wannan kote na bunƙasa arziki, da kuma cewa a gyara gestion, a gyara harkan tafiya da arzikin mu na man fetur, tun da abu ne wanda shekara da shekaru da suka wuce an yi cikin duhu. Da fatan mu gani yanzu ana yin komai cikin haske, kuma amfanin wannan arzikin yana kai ma 'yan ƙasa. Daga Senegal, Usman Sonko ya fasa kwai mai wari. Muna iya cewa a yau Senegal akwai tarzoman siyasa ta kirki tsakanin Usman Sonko da shugaban ƙasan Senegal, ko kuma mu ce tsakanin partikin da ta hi ƙarhi a Senegal da kuma shugaban ƙasa. Usman Sonko a cikin bayani ya yi dogo cikin taro da suka yi na ƙungiyar shi, wanda suna yin kongrekin su wannan shekaran, babban gagarumin taro da suke tare da shi da manyan 'yan ƙungiyan. Ya yi maganan cewa abun da shugaban ƙasa ya yi lokacin ma da ya cire Usman Sonko, wai ya kira Usman Sonko su tattaunawa. Cikin tattaunawa sai ya ce Usman Sonko yana yin wasu abubuwa wanda shi suna ɓata mashi suna, shi Diomaye Faye. Usman Sonko ya ce to idan yana so shi zai bar mashi wurin dan ya tayi shi ya riƙa yin harkokin shi, shi na shugaban ƙasa. Shi kuma Usman Sonko ya ce zai koma assembly. Ya ce su ɗan dai dakata su ɗan tattauna. Usman Sonko ya gama shugaban ƙasan tun da wajejen ran Juma'a ne, ya ce su zama su tattaunawa a cikin weekend. Ya ce amma wai sai daga baya shugaban ƙasan ya aika mishi message, ya ce mishi shi ba zai jira a decision ba. Ya ce sabuwar hukuma yanzu da aka zo da aka haɗa ba a shawarci amma Pastef ba. Ƙungiyar Pastef a tafiyan assembly kin Senegal a yau, cikin député 163 ko da biyar, su suke da 130 da yan kai, kenan su ne suke da kusan kashi 70 na assembly. Amma wai da shugaban ƙasan ya zo ya kafa sabon gouvernement, wai ce zai ba Pastef ministori guda bakwai kawai, abin da Pastef suka kiya. Ƙungiyar Usman Sonko ta ce ba za ta shiga cikin gouvernement ba in ba a ba su aƙalla ministori 15, kuma haƙƙin su ne. A ciki har Usman Sonko ya magana sabon prime minister, ya ce ya san duka abubuwan da sabon prime minister yake kafin a mashi wannan mukami, kuma prime minister ne wanda ba shi da ma alaka da farfagandan da suka yi da program kin na Pastef. Ana har ya ja kunnen sabon prime minister, ya ce ya nisanci wasu tarzoman siyasa, ya tsaya a aikin shi da aka ɗora shi. Usman Sonko ya yi bayani na cewa Diomaye Faye su suka kawo shi a wurin shugaban ƙasan, amma yanzu ya hita, ya yake ce mashi yana tare ne da wasu mutane sun kewaye shi, Wanda suke so su riƙa cin zarafin 'yan siyasa kamar yadda su Macky Sall suka yi. Ya ce yana tare shi shugaban ƙasa Diomaye Faye a kusan shi da mutane wanda suna mushi da cewa shi ne shugaban ƙasa, shi ne mai ƙarfi, shi ne wane ne da wane ne. Usman Sonko ya ce yana da kyau Diomaye Faye ya daina irin wannan tunanin, ya sabko da a tattauna. Usman Sonko ya ce partin shi za su ta da program kin da yake tafiya, kuma rabuwa dai kam ta.